Mu fa dama mutanen Najeriya tuntuni mun samu matsala. Tun daga lokacin da aka ce malamai da 'yan siyasa suna zama inuwa ɗaya, daga nan matsalar mu ta fara. Tun lokacin da aka ce malamai za su iya zama da 'yan siyasa su zauna a yi maganganu, muka samu matsala. Tun da malamai suka fara wa 'yan siyasa kara, muka samu matsala. An samu jituwa tsakanin malamai da 'yan siyasa. Wannan shine dalilin da ya sa mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muke shan wahala. Domin kafin malamai su fara haɗa kai da 'yan siyasa, ba mutanen da 'yan siyasa suke jin tsoro sama da malamai. Amma yanzu 'yan siyasa sun fuskanci malamanmu su ma kuɗi suke yi wa. Duk ɗan siyasan da ya ɗau kuɗi ya ba malami, malami zai iya tallata su a mambarinsa. Duk ɗan siyasan da ya kai kuɗi, ya ɗau kuɗi ya ba malami, ɗan siyasan zai wani abu wanda ya kamata malamin ya magana, amma malamin zai magana ya gum. Saboda me? Saboda ɗan siyasan yana ba shi kuɗi. Wannan shine a babban abin da ya bamu matsala a arewacin Najeriya. Malamai da 'yan siyasa an samu haɗin kai. Wallahi da malamanmu da 'yan siyasa ba su da haɗin kai, wasu abubuwan a arewacin Najeriya ba za a mana ba. Ai ta kashe mu, ai ta cin zarafinmu. Malamai gum kake ji, sai dai su fito su ce a yi addu'a, a yi addu'a. Addu'a kaɗai ba za ta yi ba, wallahi sai mun yi aiki. Da talaka ya yunƙura ya ce zai ƙwaci 'yancinsa, sai malamai su fito su ce a'a, a zauna lafiya. Zaman lafiyan da yake illatar da al'ummar arewa. Malamai, kun cutar da arewacin Najeriya. Wannan yaƙin da Donald Trump zai shigo Najeriya, ko na ce ya fara harbo wasu makaman, addu'ar mu Allah ya sa ya zama alkhairi. Addu'ar mu kawai Allah ya sa 'yan ta'adda kawai za a yaƙa. Domin aka ce ya zama kawai ana kai harin ne bakatatan ba tare da sanin inda ya kamata a kai ba, kaga an samu matsala. An samu matsala babba. Malamanmu, ko me ya je ya dawo fa, mu laifinku muke gani. Ni na fi ganin laifin malamai a kan 'yan siyasa. Domin 'yan siyasan nan dama ƙofa suke nema ta yacce za su murƙushe kuɗin al'umma. To malamai sun ba su ƙofa. Malamai su ne mutanen da suke attacking ɗin 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa dole su yi. Amma yanzu malamai da 'yan siyasa an samu haɗin kai, babu yacce za a yi mutanen arewacin Najeriya su ji daɗi. Sai dai in wanda Allah ya ƙaddaro musu. Da haka Donald Trump dai ya fara shirya hari, duk da na ga wasu mutanen suna ta blaming wancan channel ɗin da ya yi wani posting saɓanin abin da ya faru, bai ayyana kan cewar masallaci aka kai hari ba, sai suke magana kan cewar an kai hari ko bomb ya tashi daidai ko kuma lokacin da ake shirye-shiryen Kirsimeti. Don haka jama'a, mu ta addu'a, mi addu'a Allah ya shirye malamanmu, domin malamanmu ko ne matsalanmu. Da haka Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah sa mu dace.
An dame ni, wace ce ta yi, wace ce ta yi? To kuma wace ce ta yi? Ba Allah ne ya bata karuwa ba? Ta samu karuwa, sai menene a cikin ido banda ruwa? Akwai tsinan nan da za ta ce bata taba yin abortion din ba ne ba? Inda ana wannan rayuwar ana gwagwatsula, babu wacce bata taba yi ba. Billahi lazi wa raba da na fada, kowace billahi lazi ta taba yi. Da ku saka wa cibiyar ku saka wa mutane mara ta yi fitsarinta haka kawai. To ai ke ki gode wa Allah ma in an ce ma ke din ce ko wani abu kenan. Kin ga mahaifarki tana aiki har yanzu, bata lalace ba. Abortion bai karasar da ita ya zauren da ita in ma ke din ce ma. Barantana in Allah ya da sai dai ku gani a gidanku akan ku. In Allah ya yarda wacce kuke magana akan ta ne, in Allah ya yarda ba za ta zo ta taɓa faruwa ba. Aniyar ku tafi ku da ba ku son zaman lafiya. Duk comment din da kace wace ce ta yi, wace ce ta yi, kuma ai Allah ya kara za ku zauna da mutane a kusa da ku wanda za su zubunci al'amuran ku. Ba za ku zauna da masu amana ba wanda za su iya rufe muku sirrin ku. Ko me za a yi, asirin ku ba zai tonu ba. Ya ku je ku dinka zama da 'ya'yan butulu, 'yan kayi na yi, 'yan ka zo na zo, wanta ta zo neman suna, Ke ma suna kike nema har ki tunanin za ta rufa miki asiri idan bala'i ya zo ya afka miki ko ya faru da ke. Ni ba ni ina da abin yi, sauri nake yi da inda zan je. Kuma in mata haihu, ai babu uban da baya haihuwa, sai me ne a ciki? Wallahi ki daina damuwa, ko a jikin ki ki fito ki rayuwar ki yanda yar uban kowace take yi. Ai jego ba kanki farau aka yi jego ba, jego ai duniya ne. Ai a gan kama dam dam da kai kana jego, ai duniya ne. An san mahaifarka tana aiki, tana biya, tana bada ruwa, bayan kan bura ba tsinannu mutsiyata. Kun ga rashin amana, kun ga rashin kai. Allah ka raba mu da zama da 'ya'yan karnuka, 'ya'yan butulu, kun ji. To ai kake jin kunya dan kai cikin shege. Na rantse ai dan dukan kuka duniya ne, ai yanzu ba da cikin shege sai ta soyayya. Ka san wa zai cece ka sai Allah. Shi ne take shakki da wai kaza da kaza kaza da kaza. Kin san menene ne ya janyo? Kin san ai mutanen mu da yawa ba su sani ba. Kin san idan aka haifi ɗa in ya kama da uwa, to uwa ce take jin daɗin jima'i. Idan aka haifi ɗa in ya kama da uwa, to uwa ne yake jin daɗin jima'i. Idan aka haife shi kuma ga shi yanayi ka san an da daddawa, to iyayen ba sa jin daɗin junansu. Duk sanda za a yi jima'i ran sa ɓace yake.
Allah ya taimake mace.
Idan aka haifo da kika gani, wallahi nano nano na waya, nano na ɗaya na layi aka yi ya ɗauko uban, ya ɗauko waya tare a haɗe. Amma in suna jin daɗin jima'i sosai da sosai, za ki ga Najeriya.
To Allah ya yafe muku.
Wannan shi ne to.